Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tisful Niger. Ga image ne yanzu da aka turo mani daga banki inda aka yi sabga ta mutanen da ke ɗauke da makamai, suka tuba suka aje makamansu, wanda ke haraka fashi da makami ko masu ɗauke da bindigogi tsakanin Bangi da Sokoto, tsakanin yankuna dai wa'annan wanda ke iyaka da Najeriya, wanda suke 'yan Nijar wanda suka shiga cikin wa'ancan ƙungiyoyi na gurɓatattu wanda ke Najeriya, sun tuba sun aje ma bindigoginsu kusan kimanin ɗaruruwan mutane. Ga suna inda aka sa musu kaya iri ɗaya, kannan kuma aka sa musu rawani, kowa da rawanin shi domin ɓadda kama. Yanzu aka turo mini dai wannan image. Wannan mutane sun tuba kuma sun yi rantsuwa da Alkur'ani ba za su sake komawa ba cikin wannan aikin lala wanda ke sa uwayensu, ƙannensu, magajiyansu rashin kwana, jini kan a kai a kai ma wancan gari hari, a gobe a kai ma wancan gari hari, jibi a kai ma wancan hari a kwashe mai dabbobi, jibi a kai wancan gari hari a sace mutane. Sun tuba. Lalle an yi sabga, sabga da ta samu halartar gwamnan jihar Tawa Isa Musa da masu hannu da shuni da kuma hukumomi na bariki da na gargajiya da sarakunan gargajiya. Wannan imaji sarkin kaya na Gobir shi ya turo mini shi yanzu. Ya lalle yanzu ya turo mini shi sarkin kaya na Gobir. Sabga an kammala ta, kuma waɗannan mutane da suka aje makamai duka za a ci gaba da tsare su da ba su kariya da kuma koya musu ayyuka daban-daban na abin da ya shafi ayyuka na dogaro da kai, ma'ana ayyuka dai daban-daban. Lalle sun tuba sun aje, muna fatan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsarewa, Allah sa wasu wanda ba su zo ba suka aje su ma su zo su aje domin su ba da gudunmuwarsu wajen zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, bisa ƙudurin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauka.